Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka zuwan Christopher Musa, shugaban sojojin ƙasar Najeriya, zuwansa ƙasar Nijar ya jawo wa Najeriya cece-kuce da kuma ƙalubale da kuma tozarci a idon mutanen Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna ta maganganu a dangane da kalaman da shugaban sojojin Najeriya wato Christopher Musa ya yi a dangane da lamarin haɗin kan Nijar ɗin da Najeriya, wanda a yanzu haka ya bayyana cewa Nijar da Najeriya duk abu ɗaya ne. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwanan nan juyin mulkin da aka yi a Nijar, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya so ya yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne yasa a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suka fusata a kan zuwan Christopher Musa ƙasar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a dangane da lamarin, wanda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. Zuwan shugaban sojojin Najeriya a ƙasar Nijar ya jawo wa ƙasar Najeriya cece-kuce da kuma ƙalubale a dangane da yadda mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suka fito suna ta maganganu a kan lamarin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun san akwai wata a ƙasa a tsakanin Nijar da Najeriya, ma'ana akwai wata tsohuwar rigima. Idan ba za ka manta ba ka san cewa a lokacin juyin mulki Bola Ahmed Tinubu ya yi baran-baran da ƙasar Nijar ɗin sakamakon juyin mulkin, wanda idan ba za ka manta ba shi bai ji daɗin cire Bazoum da aka yi ba daga kan kujerarsa, aka sa soja a kan kujerar, wanda mutane da yawa sun san a lokacin Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai yaƙi ƙasar Nijar ɗin idan ba a dawo da Bazoum kan kujerarsa ba. Kwatsam kuma a halin yanzu sai aka ga shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya shiga ƙasar Nijar ɗin, wanda ya bayyana cewa ma Nijar da Najeriya duka abu ɗaya ne, babu wata rigima a tsakaninsu. A yanzu haka dai mai sauraro ga wani cikakken rahoto ka tsaya ka saurara a dangane da lamarin zuwan nasa da kuma abubuwan da 'yan ƙasar Nijar ɗin suke cewa a kan lamarin.
Wai ya ba da umarnin a kawo ma Nijar hari, wannan magana banza da wuhi ce. Inda Bazoum na ba da umarni da Cani yau sai dai a ba da labarinka. Saboda haka in akwai mutumin da ke son zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, babu kamar zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya ce bai lamunta ba a duk da ko da jinin mutum guda ne cikin ƙasar mu ta Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Vandiredi ce, yau Juma'a Vandiredi a 30 daidai ga wata na 8 Ut miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Wai ƙarya ne ake yi, Bazoum bai ce a kawo ma Nijar hari ba. Allah raina kai. Ta babu wata matsala. Bari mu yi tariyar baya maras dalili. A bar maganin ma shi tsohon shugaban 'yan ta'adda. A komo mutane ma waɗanda ba shi ba, waɗanda suka yi fatar a kawo ma ƙasar Nijar hari.
Domin a karya kowa a ɗauki mulki a ba Bazoum. Na farko dai akwai ka ciki, ko ka mance na, ko kana so mu ɗauko matsohin bidiyo ka da kake cewa ECOWAS ki ɗauki mataki, ki yi ƙoƙari ki zo ki ƙwace mulki, ki yi kaza ki yi kaza, ko ka mance da wanga magunguna. Na biyu akwai karan farauta ku guda shi ma ɗan Balki Komanda, cewa duka Nijar ba su wuce soji nawa na ba, da an aiza muna soji kaza shikenan sai aka kare komi cikin awa 24. Ko kuma kana so shi ma ɗauko maka bidiyo na. Eh? Ba ku yi zamanin tunin cewa Faransa za ta iya zakuwa ta ɗauki mataki ba ta kawo hari duk ta kashe kowa a komo ga demokaradiyya ta zalunci, ko ba haka nan na ba? Da Faransa ta kasa, kuka koma cewa Hajiya Babba an kore ta za a ga mummuna abu, babu abin da za a gani. Yau ku ga Hajiya Babba nan ta bar Nijar kuma babu abin da ya faru, ita ce America, ko ba haka kun ka ce ba? Eh? Aka komo kuka kama ƙafa na ƙarshe ga ECOWAS. Kuna ganin cewa ita ECOWAS ita ce matakin ku na ƙarshe wanda za a iya kawo ma Nijar hari domin a rududduga ta. A ƙarshe Allah maɗaukakin sarki kuma ya kuɓutar da Nijar, ya halaka ECOWAS, ya kawo musiba da bala'i ya saya a tsakaninsu. Kai har yanzu wanga bai ishe ka wa'azi ba? Eh? Ko ku kai yanzu ashe kai ba musulmin ƙwarai kake, dama ba musulmi kake ba. Inda wai Bazoum wai ya ba da izini da yanzu babu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, akwai mai iya ɗaukar rayuwar wani banda Allah? Akwai wanda ya juya ƙaddarar da Allah ya ƙaddara? Kana wannan tunani ashe kai jahili kake, ashe kai ɗibgegen jahili na. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ƙaddarar Allah ce, Allah ne ya ƙaddara ya kawo mu mutanen Nijar shi domin su amfana da shi. Da haka babu wanda ya canza wannan ƙaddara duk duniya. In sun taru wallahi babu wanda ya canza wannan ƙaddara marasa dalili, in faɗa maka. Da haka ta zuwa neman ilimin tauhidi. Tsohon shugaban 'yan ta'adda in yana son zaman lahiya a jamhuriyar Nijar, mina na yassa ya saki 'yan ta'adda guda tara mayya mayya gazum gazum, wa'anda ta'addanci na suke suna kashe 'yan uwanmu musulmi 'yan Nijar. Ya sake su, ya karrama su, ya ba su kuɗaɗe suka koma cikin daji, ya ɗauki hotuna da su, duk muna da prep gashi nan. Mu kanmu da ba hukuma ba muna da prep akan shi. Balle yau hukuma dan ta ce ya kire Faransa ya ce a kawo hari, wai ka hito da ranar tsaka ka ce ƙarya na akai. Ai ta hukuma tana da nata hujjoji. To ba ma shi ba da an mai gidan ku, ku kanku babu irin haushin da baku yi ba aka a kawo ma Nijar hari tunda kun rasa kasanku. Babu irin haushin da baka yi ba marasa dalili. Ko kana ganin mun manta da kuna? Wallahi duk wanda ya taba gurin a kawo mu ƙasar Nijar hari, wallahi muna nan da shi a cikin zuciyoyinmu, ba mu mancewa. Kuma wallahi tarihi na wanda za mu rubuta shi mu aje, jikokin jikokinmu sai sun karanta shi. Rana kaza ga watan kaza shekara ta kaza wane ya taba kuwa akan kawo hari a ƙasar Nijar da aka shi kakannin mu, sai mu rubuta mu aje don ka sani. Tarihi na mai zuwa maimaita kanshi. Eh! Saboda haka kuna da prep prep ga sunan na cin amanar ƙasa, na yaudarar al'umma. Kai kanka mummunan fata nawa kai ga ƙasar Nijar. Kai kanka ko babu bidiyo kana. Bidiyo iya kai shekara 100 yanzu nan gaba muna nan a shi don ka san da haka nan. Ba a shahi shi, jikokin jikoki sai sun gane shi don ka san da haka nan. Da haka in zaka aikata alkhairi ka aikata alkhairi, in sharri zaka aikata to wallahi akwai ranar da za a ɗauko wa bidiyon ka na sharri a samu mutane su gani. Da haka kake yi kanka. Eh, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani kainuwa ce da sha Allah, kuma dukkanin al'amuransa Allah ne. Duk abin da yake cewa sai ce insha Allah, duk abin da yake cewa sai ce mun dogara ga Allah. Ni ko niya da yaqini wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya dogara ga Allah. Ku ko kun dogara da Faransa, kun dogara da America, kun dogara da ECOWAS, babu abin da kuma kun ka yi. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya dogara ga Allah sai Allah ya sai ya masa arziki inda bai tsammani. Ba ku yi tsammani ana yin wata guda ba riƙe da ƙasar Nijar, yau sai gashi shekara guda 'yan Nijar har sun hito suna Allah ya ɗebe muku albarka, ashe cutar suna ku kai. Yanzu 'yan Nijar wa'annan da ke aika ma labarukan ƙarya ashe ba su faɗa maka. 'Yan Nijar yanzu addu'o'in da suke yi Allah ya tsine muku albarka, suka ce kun yaudare su shekara 10 wani abu kuna cin amana su. Wallahi haka 'yan Nijar ga cewa.
Yanzu gashi shekara guda na, amma sun ga canji a cikin ƙasar Nijar. Ko ba su zama wanga labaruka, azzalumai munafukan da suke tura maka labarukan ƙarya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda mutanen ƙasar Nijar suke fitowa suke ta maganganu a kan lamarin.
To saboda haka sai ta Allah. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, kainuwa ce da sha Allah. Allah.
Haka zalika wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin ba su ji daɗin irin tarbar da aka yi wa shugaban sojan Najeriya ba. Duk da dai ka san cewa, mai sauraro, idan mutum ya maka abin tsiya kamata ya ka saka mai da abin alkhairi, domin kuwa ka san cewa Najeriya ta yi matuƙar tozarta ƙasar Nijar a lokacin juyin mulki, domin kuwa idan mutum ya ce zai yaƙe ka, ba ƙaramin tozarta ƙasar ka ya ba. Hakan ne sa wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suka bayyana cewa ba za ta taɓa haɗuwa Nijar da Najeriya ba, domin kuwa Najeriya ba da zuciya ɗaya take zaune da ƙasar Nijar ba, domin kuwa a lokacin juyin mulki shugaban sojojin Najeriya ya bayyana zai yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta maganganu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka dai har yanzu shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu bai fito ya yi magana a kan zuwan shugaban sojan Najeriya zuwa ƙasar Nijar ɗin ba. Duk da ka san cewa, mai sauraro, dole sai da izininsa zai je ƙasar Nijar ɗin a je a tattauna a kan wasu batutuwan. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar, me za ka ce a kan rahoton? Haka zalika idan kai ɗan ƙasar Najeriya ne, me za ka ce a kan yadda mutane da yawa suka fito suke magana daga ƙasar Nijar ɗin a kan lamarin zuwan Christopher Musa ƙasar Nijar ɗin? To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.